Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta da kuma wayar da kan al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri a yau ma muna tare da Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro.
A wannan shiri har ila muna tare da Barista Umar Usman Danbaito. Barista, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, mai sauraro, kamar yadda ka ji makon da ya gabata mun kwaso batutuwa da yawa, a yau ma za mu dora insha Allah. Sai dai kafin nan akwai Alhaji Kawu Lagos da ke Ƙofar Wambai, ana nufin kasuwar Ƙofar Wambai, da ya turo saƙon gaisuwa ta musamman, ma'abocin wannan shiri ne. Muna fatan Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya saka da alkhairi. Da dukkanin waɗanda suke so su zo su ga yadda ake ɗaurin ɓoye, muna godiya. A ci gaba da mana addu'a, Allah ya ɗaukaka shirin, ya ɗaukaka da FM, su ma masu gabatar da shirin Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya ƙara tsare su, amin summa amin. A makon nan da muka ban kwana da shi akwai wasu kalamai da babban ɗan kasuwan nan kuma babban shugaban kamfanin nan na BUA, wato Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, yayi wasu kalamai da ya kamata a ce masana sun duba, sun kalli batutuwan da irin abubuwan da suke ciki da sakonnin da za a iya cirewa. Ya ce a matsayinsu na 'yan kasuwa akwai abin da ake cewa kwantena, wato motar ɗauko kaya. Ya ce da ka ɗauko kaya daga Lagos ka kawo su Kano, gwanda ka ɗauko wannan kaya daga ƙasar China ka kawo su Lagos ya fi maka sauƙi. Wannan gida ne Najeriya, wancan kuma ƙasar waje ne. Wani abin zai baka mamaki, daga China zuwa Najeriya tafiya ce uwa duniya, nan kuma daga Kano zuwa Lagos ba wata tafiya ce mai nisa ba, amma ya fi tsada ka ɗauko kaya daga Lagos ka kawo Kano akan ka ɗauko kaya daga China ka kawo su Lagos. Wannan shine batutuwan da za mu kalla mu ji mai masana suke faɗa. Mun so mu tuntuɓi su ƙungiyar masu wato yin harkar clearance, su 'yan kasuwa da suke kawo kayan. Mun tuntuɓi ɗaya daga cikinsu, Malam Abdul, to kuma yanayi na sabgogi bai samu ya zo ba saboda uzurruka. Dab da za mu fara shirin yake bayyana mun cewa ya taho kuma an kira shi wata harkar ya koma. Ba mu da yadda za mu tilas muka fara shirin namu saboda dole ya ci gaba, ba za mu tsaya ba. Amma bara mu je ga masanan namu masu yin bincike su mana shari'a akan abubuwan da yake faruwa. Bari mu fara da Barista Umar Usman Dan Baito. Ga waɗannan kalamai da shi Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, kuma Kano cibiyar kasuwanci ce, amma an zo gabar da ka ɗauko kaya daga Lagos ka kawo su Kano don siyarwa, wanda ka je ka ɗauko su daga China ka kawo su Lagos ya fi musu sauƙi su 'yan kasuwar. Ya ka kalli wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato wannan issue ɗin tsadar transportation, a ɗauki dakon kwantena da aka ɗauko daga China ko kuma daga bakin teku a kawo ta cikin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. To wato tun kafin Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u ya yi ƙorafi akan wannan lamarin a cikin satunan da muke ban kwana da shi, zaka ga jaridun Najeriya da kuma na ƙasashen waje sun sha kuka da wannan almundahanar da take tattare da kuɗin farashin dakon kwantena. Kamar alal misali, idan ka kalli Punch ta ran 29 ga watan Disamba 2020, ma'ana shekara ɗaya da ta wuce, ta yi labari akan cewa akan transporting container in Lagos equal shipping cost from China, ma'ana ɗauko kwantena daga Lagos to ya yi kunnen doki da ka ɗauko ta daga can ƙasar China. Abin da ake nufi, ai shi bayanin Alhaji Abdulsamad to ma ya taƙaita. Ka fuskanta ko? Wato daga bakin tashar jiragen ruwa ka ɗauko kwantena, ka gane ko, ka kawo ta mainland a cikin Lagos, to ya kai wajen daidai da dalar Amurka 4,000. Ka fuskanta, dala 4,000. Ka ɗauko ta kamar kilomita 20 daga port bakin teku ka kawo ta mainland cikin gari. Ka fuskanta ko? Dala 4,000, wanda kuma dala 4,000n nan ya yi daidai da inda ake ɗauko ta daga China a kawo ta Kano. Sannan kuma just tazarar da nake gaya ma bai fi daga nan cikin gari zuwa Kura Local Government ba. To kuɗin ya fi daga China zuwa Najeriya. Sannan kuma wannan kuɗin shi kuma ya ninka abin da zaka biya daga can in ka kawo ta mainland ka kawo ta Kano, to kuma kusan kuɗin ya sake ninkawa. To idan ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan kafin maganar da shi Alhaji Abdulsamad yayi, zaka ga akwai wata jarida da ake ce mata Financial Times, Ta birnin London, ita ma ta yi korafi akan wannan matsalolin da muke ciki na tsadar kuɗin fito da ɗauko kwantena daga Legas, daga kai bakin teku a kawo ta cikin gari, daga cikin gari a kawo ta ragowar ɓangare na arewacin Najeriya. To kaga ita wannan jarida ta Financial Times ta nuna yatsa ne akan cewa abin da ike kawo wannan matsalar abubuwa ne da suka hada tsadar wajen da za a ajiye kwantenar, abin da ya hada da cin hanci da rashawa da kuma ko in kula ɗin gwamnati. To Aji Muzammil, abin da zai baka takaici ba wai tsadar kuɗin ba, akan wa tsadar kuɗin take karewa, zaka ce akan talaka, saboda dukkan wasu abubuwa da muke amfani da su da talaka da mu da masu saurare, zaka ga mafi yawa a abin da ake amfani da shi a 100 kusan 89 zaka ga daga ƙasashen waje ake kawo shi. To saboda haka kuma wannan kuɗin idan yayi tsada, kuɗin clearance, kuɗin dakon kaya da makamancin haka, zaka ga to talaka shi za a ƙara wa tsadar kuɗin commodities ɗin da zai siya. To kaga ita wannan jarida take cewa sakamakon wannan matsala da ake samu, wanda yanzu zaka ga ita kwantena idan ta taho, ka fuskanta ko, tafiyar da za ta yi ta zo Najeriya, to sai ka ga kwanakin da za ta yi kafin a ɗora ta akan mota a baro da ita wa, ka fuskanta ko, yana neman kuma ita kanta wannan tafiyar yayi kafaɗa da kafaɗa da tafiyar da take yi daga can ƙasashen China. To saboda haka wannan dalilin sai i zamanto zaka ga ita kanta wharf ɗin da ake zuwa a tare kaya ta cika, ta cika, jiragen ruwan da ike an ɗebo kaya don a kawo su a Najeriya yanzu sai dai a karkatar da jiragen ko a kai su Ghana ko a kai su Lume, wanda ita wannan wharf ta Lume da take ƙasar Togo to tana neman yanzu ta yi kafaɗa da kafaɗa da ita wharf ɗin Tin Can Island da take Lagos. To kuma idan ka kalli wannan matsalolin zaka ce abin da ya daɗa jagwalgwala wannan matsalar na tsada da muke samu na transporting ɗin kaya shine policy ɗin da federal government ta zo da shi na cewa shikenan Najeriya yanzu a kulle ƙofa ko ina, ba za a shigo da kaya ta boda ba, ba za a shigo da shi ta ko ina ba sai ta wharf wanda ta bakin teku. Wanda kaga idan indirectly abin da yake nunawa shine zaka ga kafin wannan gwamnatin ta zo zaka ga mutanen hanyar Katsina zaka ga duk a cikin wace wace arziki suke, sakamakon cewa wasu zaka ga suna da motocin da suke fito, wasu kuma zaka ga suna sana'ar sai da abinci da sana'o'i kala-kala, wanda sakamakon rufe wannan boda da aka yi gabaki ɗaya sai aka tura su suka tafi out of business, business din completely sai ya koma can Lagos. Wanda kuma kaga al misali ƙananan motoci da in jirgin ruwa ya kawo kayan nan za a ɗauko su a crane ɗin da ake ɗauko su a ɗora a container, harkar abubuwa dai na economic activities gabaki ɗaya an ɗauke shi an mai da shi can ɓangaren, wanda kuma zaka ga ragowar ɓangarorin ƙasa waɗanda da suna amfana da yadda ake importing ɗin kayayyaki daga ƙasashen waje to yanzu sun zama fanko. Wanda kuma ita wannan jarida ta Financial Times da take korafi akan wannan gosulo da ake haɗuwa da shi a can port ɗin Najeriya ta ƙara magana cewa idan aka yi la'akari sakamakon wannan gosulo da tsadar ɗaukar kaya da ake samu a wharf ɗin Najeriya, to wannan ya haddasa cewa a kullum ta Allah Najeriya tana yin asara ta dala miliyan 55 A kullum ta Allah, sakamakon wannan gosulo da containers ɗin sun zo ba za a iya ɗauka ba, ba za a iya assessing akan lokaci ba.
A kullum.
Wanda kuma shi wannan asarar da ake yi idan kai canja kuɗin zuwa naira, to kullum ta Allah ana asarar naira biliyan 20.9.
Biliyan 20.
Naira biliyan 20.9. Wanda kuma al misali da ka bar ƙofa a buɗe wanda kowa zai iya zuwa ya kasa hajarsa, ma'ana ka bar da dama cewa port ta Rivers, Port Harcourt, za a iya kawo kaya, za a iya shigo da kaya ta boda ta Katsina, za a iya shigo da su ta Kwatano. Ka fuskanta ko, arzikin da baka taƙaice shi a wajen wasu tsirarun mutane ba, wanda inda an bar ƙofa a buɗe da arzikin ya zama to ya watsu, dukkan wani talaka ɗan Najeriya zai iya mora, kuma wannan kuɗin da ake yin asararsa a kowane lokaci zai zama to ba a yi asararsa ba. To saboda haka zaka ga shi wannan taƙaice abubuwa na zirga-zirga a Lagos, zaka ga asara ce ga baki ɗayan 'yan Najeriya da ita kanta gwamnatin.
Bara je ga Comrade Bello Basi Fagge. Ya ka kalli shi waɗannan kalamai na Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu na ɗauko kwantena daga China zuwa Lagos, kayan da za su siyo 'yan kasuwa su siyo a kawo a kai ya fi sauƙi fiye da ka ɗauko shi daga Lagos zuwa Kano?
Bari in kalle shi ta ɗaya fuskar.
Saɓanin yadda barista ya kalle shi ta nan, don a mu ƙara faɗaɗa tunanin waɗanda suke sauraron mu. Wato in ka tsaya ka kalli wannan maganar, wata magana ce muhimmiya wacce al'umma ya kamata a ce su tsaya sun yi nazari mai kyau a kanta. Na farko, manazarta da dama suna zargin abubuwa da yawa da suka haifar da irin waɗannan abubuwa. Na farko dai akwai lalacewar hanya. Babu kyakkyawar hanyar da zaka ɗauko kaya daga Legas ka kawo shi jihar Kano. Na biyu kuma ya kamata a ce mun tambayi kanmu me isa aka yi misali da jihar Kano kai tsaye, ba a ce ka ɗauko kaya daga Legas zuwa jihar Kaduna ba ko zuwa Abuja, aka yi misali da Kano. Wato ana zargin jami'an tsaro iri-iri kala-kala da yawan karɓa-karɓa Muzammil, karɓa-karɓa na babu gaira babu dalili na kuɗaɗen direbobi akan hanya.
A hanya.
Kusan kowane irin jami'in tsaro in ka same shi akan hanya, in ka ɗauko kaya a matsayinka na direba, da kun haɗu kawai magana ita ce ba ni ba ni ba ni ba ni ta yawa. Kwanakin baya akwai wani direba da yake bayanin cewa daga Lagos zuwa Kano kawai suna asarar kuɗi ya kai wajen naira 200,000 na karɓa-karɓan jami'an tsaro a mota ɗaya.
A mota ɗaya.
Ka gane ko? Sannan kuma mu dawo cikin jihar Kano. Me isa ake kafa misali da jihar Kano? Kusan Muzammil bincike ya nuna babu inda jami'an tsaro, ba ma jami'an tsaro ba kawai, duk wani mai saka kayan sarki yake cin karansa babu babbaka a ƙasar nan irin jihar Kano.
Me yasa haka take fa?
Akwai abubuwa da dama da yake janyo irin wannan. Na farko, shi mutumin jihar Kano baya iya tsayawa ya bi haƙƙinsa. Na biyu, baya iya ɓata lokacinsa akan mutuncinsa. Kuma daga duk mutumin da ya san kansa, ranar kiyaye mutunci da dukiya da lokaci ba a bakin komai suke ba. Muzammil, ka gane ko? Karɓe karɓe yayi yawa a jihar Kano na mutane waɗanda suke sa kayan sarki. Ka gane ko? Wannan zargin yayi yawa. In zaka iya tunawa kwanakin baya akwai 'yan kasuwa waɗanda suke zargin cewa in aka zo aka sai kayansa a daidai lokacin da za su fita, jami'an hukumar kwastam suna kamawa sai an je an biya su kuɗi. An zargi jami'an 'yan sanda iri-iri. Uwa uba kuma a yanzu babu waɗanda ake musu wannan mummunan zargin irin jami'an hukumar Karota. In zaka iya tunawa a wannan zauren akwai wani direba kwanakin baya da ya zo ce da daddare idan suka taho kai tsaye suke tare suka ba mu namu. Ka gane ko? Abubuwa ne sun yi yawa a jihar Kano wanda in ba a samu gwamnati wacce za ta tsaya ta kalla abin da zahiri ba, ya zama na cewa an cire zalunci, an bar al'umma sun sake, an bar garin ya wataya a matsayinsa na santa ta kasuwanci ta Najeriya. Amma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a jihar Kano ba za su haifar wa da jihar Kano da kuma kasuwancin jihar Kano ɗa mai ido ba. Akwai wannan kasuwa da nan da na hira da shi Muzammil ya ce baƙinsa da yawa yanzu sun daina zuwa jihar Kano kasuwanci, saboda in suka shigo suka sai kaya za a yi ta tare su ana karɓar musu kuɗi, za a yi ta tare su, kowaye zai tare ka inda yana da uniform a jihar Kano. Magana ita ce kawai ka bashi kuɗi.
Shi wannan ta tabbata a kansa ya faru.
Ta tabbata da lokaci ma da mun shigo da shi nan da ya maka cikakken bayanin yadda abin yake. Ina fatan ka gane. To in mahukunta da kuma waɗanda suka san me suke suka waye sosai ba a yi ƙoƙari an ɗau mataki akan abin da yake faruwa a jihar Kano ba na karɓe karɓen mutane da suke saka uniform, babu inda suke cin karansu babu babbaka, karɓar kuɗi kawai ake kamar kasuwa, ana ganin direba ne kai kawai ka ba da kuɗi. Ka gane ko? Irin jihar Kano.
Direba da ya ɗauko kayan mota na sayarwa.
Direba da ya ɗauko kaya, ka gane ko? Ka gane, ai shine maganar da ake. Ai ka tsaya ka tambayi kanka Muzammil, dan me za a ce ka ɗauko kaya daga China ka taho? Saboda daga China zuwa Lagos za ka taho successfully, babu waɗansu da za su tare ka akan hanya su ce ko ka ba su kuɗin fansa ko kuma su karɓi kayanka. Za ka taho hankali kwance babu wata matsala. Amma daga Lagos zuwa Kano a nan matsalar take. Ka gane ko? Kuma wannan babu waɗanda suke da haƙƙin su gyara, su dubi wannan abin su gyara irin mahukunta. Idan ba a gyara wannan abin ba, ina maka magana specifically a jihar Kano, wallahi tallahi Muzammil tab ake da karya kasuwancin jihar Kano, saboda baki ba sa son shigowa jihar Kano, baki ba sa son shigowa jihar Kano. Jihar Kano ta zama wani sassanta ta hada-hada kawai ake yi, kuma ba a ɓoye ba, ko ka ba da kuɗi ko a ɗau kayanka a biya kuɗin fansa. Hatta kai yanzu ma ba ma maganar wai ake wai motoci wannan irin direbobi ba da sauransu, har masu mashina yanzu suna cikin masifa. Ka gane ko? To kuma wani irin abu ne wanda in ba a ɗau mataki a kansa ba zai iya haifar da matsala ba ƙarama ba. Hajji Muzammil, abubuwa ne wanda kuma ba su fi ƙarfin a gyara ba, za a iya gyarawa.
Su ina batun matsalolin hanya da kace suna taimakawa, me yasa hanya take sa kayan ta tsada?
Matsalolin hanya, ai akwai wani abu Muzammil, yanzu idan tafiyar da za ka yi sati guda, misali daga Lagos zuwa Kano, idan za ka yi kwana 3 ka zo, idan hanya ba ta da kyau za ka iya yin sati 2 ko sati 1. Lalacewar wannan hanyar zai iya janyowa a samu matsala ta lalacewar mota. Haka ne, lalacewar mota zai iya janyo delay, mutum ya tsaya a daji.
Wannan zai iya janyowa barayi ko kuma wasu abubuwa su zo su same shi. Ka gane ko? Wato akwai matsaloli ne kala-kala wanda in mahukunta suka so za a gyara. Sannan magana ta gaba, Hadi Muzammil, hanya da za a ba a magance wannan abun, yau da a ce gwamnatin shugaba Buhari ta taimaki al'ummar arewacin Najeriya, an yi mana wannan barfot din da aka yi wa mutane jirwaye mai kamar wanka dab da zaɓen shekara ta 2019, aka zo aka ce an gama an buɗe, da a ce gaskiya ne, da wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai magance wannan matsala. Wannan barfot din yau da a ce da barfot jirgi kai tsaye zai zo tun daga Lagos din ya kawo kwantena har cikin arewacin Najeriya, kaga wannan matsala ai za ta ragu, Haji Muzammil. To amma da yake shugabanninmu ba su damu da mu ba, ba ta samu suke ba. Yau da a ce a shekara 6 nan ba mu amfana da komai ba, kawai sai ba report ɗin nan, Haji Muzammil, da ya gama mana komai. Amma kana ji kana gani babu jin nauyi al'ummar da suka je suka yi wannan zaɓen, Haji Muzammil, kiri-kiri aka zo aka ɗanɗana wa mutane zuma a baki, aka ce an gama wannan ba report ɗin, aka zo aka yi convoy, aka zo aka buɗe. Ban taɓa ganin ma an taɓa yin shi ma a wannan ƙasar, Haji Muzammil. Ka gane ko? To wannan ƙalubale ne ga mahukunta. Na farko, a yi ƙoƙari a yaƙi zalunci a jihar Kano, zalunci na karɓe-karɓe. Na biyu, al'umma su daina badawa. Na uku, gwamnatocinmu na arewa maso yammacin Najeriya da na arewa gabaki ɗaya su haɗa kai a je a samu mai girman shugaban ƙasa. Babu dalilin da zai sa a ci barfot ɗin nan maganar, in ka kalli maganar ma yanzu an yi shiru da ita. Ka gane ko? Maganar barfot ɗin nan, gwamnonin arewa ya kamata su je su tunkari shugaban ƙasa, ina wannan magana ta kwana, ina wannan magana ta kwana? Saboda babu abin da zai taimaka wa arewacin Najeriya, Haji Muzammil, irin wannan barfot ɗin. Wannan matsalar kaso 80 cikin wannan matsalar, idan aka yi wannan barfot ɗin, jirgi yana zuwa daga ƙasashe zuwa arewacin Najeriya, an yi maganin kaso 80 na wannan matsalar. Sauran kaso 20 shine karɓe-karɓen ma'aikata akan titi, wanda su gwamnonin za su iya magance.
Ina batun haraji da aka ce suna koka cewa ana ninninka musu?
Shi haraji wani abu ne na daban, Muzammil. Ka gane ko? Shi mai kawo kaya, ai kan lura yanzu ai ba kukan haraji suke ba, magana ce wacce take a dunkule. Ka gane ko?
Kayan ka ɗauko shi daga Lagos, China ka kawo shi Lagos ya fi sauƙi.
Ai shi haraji
Wataƙila daga China zuwa Lagos a hanya ba haraji.
Kana ji wani abu, ai shi haraji wani sanannen abu ne, kowa ya san nawa ake biya. Ka gane ko? Nawa ake biya a haraji a mota ɗaya idan ta zo, ai bai kai ya kawo ba. Ka gane ko? Amma muna gani akwai hukumomin da suke kama mota su ce sai an ba su naira 50,000, sai an ba su naira 100,000. Ya sunan wannan abun? Me bambancin wannan da kuɗin fansa? Irin waɗannan abubuwan idan zaka binciki direbobin, shine abin da yake damun su, Muzammil. Ka gane ko? Kuma su ma da laifin su waɗannan direbobin, shine babban matsalar. Ka gane ko? Laifin shine kar ka ba da.
To an tare ka a hanya a daji ba ka da daji, kuma ana jira ka kai kaya, sai mutum ya zauna ya ci ba zai bayar ba ya
Akwai matakai da yawa, waɗansu matakan, Haji Muzammil, ka gane ko, ba su da alaka da a faɗe su duniya ta ji su, domin shi kansa mai yin yana ji. Ka gane ko? Amma mutum in ya san kansa akwai hanyar da zai iya bibiya ya ɗau mataki. Ga barista nan. Ai duk mutumin da ya tare ka babu lambarsa a jikin kirjinsa da sunansa ya ce ka bashi kuɗi, ka san ɓarawo ne. Inda akwai lambarsa da sunansa, ka san inda zaka je ka ɗau mataki. Ina fatan ka gane, ba wani mutum da zai tare ka ya ce ka bashi kuɗi ko kuma ya ɗauka yanke kai ofis ya ce sai ka bashi kuɗi, babu. Amma jihar Kano ta zama santar gudanar da irin waɗannan abubuwan, Muzammil. In ban magance waɗannan abubuwan ba, kiri-kiri muna gani za a karya kasuwancin jihar Kano, Muzammil. Na farko, kamar yadda na gaya maka, shine cewa gwamnatocin mu su ji tsoron Allah. Na biyu, al'umma su yi ƙoƙari su rinka yaƙar zalunci, su daina sauri, su rinka kare mutuncinsu. Na uku, a tattari ga baki ɗaya gwamnonin arewa a je a samu mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda ake gama ayyukan da ya shafi kudancin Najeriya na titina, muna buƙatar a gama na arewacin Najeriya. Duk wani aiki da aka ɗauko a ƙarasa shi, a ƙarasa shi akan lokaci, Muzammil. Ka gane ko? Ya zama na cewa akwai kyakkyawar hanya waɗanda za a ringa ɗauko kaya daga kudu zuwa arewacin Najeriya nan. Sannan magana ta uku, ba report ɗin nan, su haɗu ga baki ɗaya gwamnonin arewa, ai suna da ƙungiyar gwamnonin arewa kuma tana da tasiri. A je a samu mai girman shugaban ƙasa, wata kissa ce da kutun gwila ta sa aka dakatar da wannan magana ba report ɗin? Me isa a baya aka zo aka ce wa mutane an gama? A je a samu mai girman
Bari kayan zai ci wani abu Allah gaba ai.
Wato ni abin da na fahimta da issue ɗin Baruport, wanda kaga rashin wannan Baruport ɗin da mai girma shugaban ƙasa ya kasa yi wa 'yan arewacin Najeriya. Ka fuskanta ko? Wannan fa yana nuna idan ka kalli kuma wannan maganar da a shi Alhaji Abdulsamad yayi cewa daga Lagos zuwa a kawo kaya Kano ya fi daga Ya fi daga China zuwa Kano tsada.
Ya fi tsada.
Na kuma gaya ma jaridar Punch ta ce daga bakin teku port a kawo kaya zuwa, ka gane, mainland wajen Afafa, ka fuskanta ko, shi ma ya fi daga China zuwa Najeriya tsada, ya fi kuma daga Lagos din zuwa Kano tsada.
a cikin Lagos Shi ma kuma.
Eh.
Wato yana ƙara kankancewa a nisa, yana ƙara tsada.
A abinda nake nufi, kaya idan ka kawo su daga China, ka fuskanta ko, to daga bakin teku ka ɗauko su ka kawo su Afafa, wanda bai fi daga nan gidan Dala FM, ka fuskanta ko, zuwa Kura ba, garin Kura. To daga bakin tashar jiragen ruwa zuwa kamar Kura, daga nan zuwa Kura ya fi daga China zuwa Najeriya tsada. Daga kuma nan Afafan zuwa Kano ya fi daga China zuwa Lagos tsada. Ka fuskanta ko? To fa haka yana nufin cewa duk kayan da aka siyo da su daga China, to ɗan arewacin Najeriya in zai siye su a Kano, to tsadar kayan, ka fuskanta ko, ba za su taɓa zama daidai da wanda zai siye shi a Lagos ba.
Haka ne. Saboda an ƙara kuɗin kawowar.
An ƙara kuɗin kawo wajen so ninki biyu, wanda kuma da a ce mai girma shugaban ƙasa tuntuni lokacin da ije kamfen Baru aka je aka buɗe tashar jirgin ruwa an gama, da tuni komai za mu dinga siyan su da akan farashi iri ɗaya ne. Ka fuskanta ko? To ni sai na fuskanci cewa ita masa'uliyar Baru ɗin nan da ake faɗa, ka fuskanta, dama ba a faɗe ta da niyyar wai za a yi ta bane. A'a, an yi wa 'yan arewacin Najeriya kamfen ɗin siyasa da ita. Ka fuskanta ko? Kamfen aka yi musu, amma ba alkawari ne da aka yi niyyar za a cika shi ba. Saboda haka kuma 'yan arewacin Najeriya su ɗauke tunaninsu ma daga cewa wannan gwamnatin za ta iya yin farfot a wannan shekarun da ya rage mata.
Ba za a sare ba.
To ai a shekara za ka iya yi su ne a shekara 2 fa. Yanzu da mun shiga sabuwar shekara, an shiga zancen kamfen. To saboda haka kullum abin da muke faɗa shine ita gwamnati, akwai wani bagana da wani Balarabe yake cewa idza qulta fi shay'in na'am fa atimmahu fa inna na'am dainun alal hurri wajibu. Duk abin da kace na'am, eh zan yi, to ka cika shi. Saboda ita ka ce zan yi kaza, to ɓaci ce akan dukkan dan halal. Sai ita gaba da cewa wa illa fa qul la tastari wa taribiha la alla yaqulu an-nas annaka kazibu. In ba za ka iya yin abu ba, to ka ci tun farko ka ce ba zan ba, sai ka huta, kowa ya huta da ita, dan kada mutane su nuna ka su ce kai makaryaci ne.
Haka ne.
To wannan gwamnatin ana kwatanta ta da gaskiya da amana da tsoron Allah. Bai kamata a ce mai girma shugaban kasa ya jagoranci al'umma, an gaya wa duk duniya cewa gashi an buɗe tashar jiragen ruwa ta 'yan arewacin Najeriya, kuma daga baya ana gama zaɓen shugaban kasa na 2019 kowa i fuskanci cewa wannan abin da aka buɗe a ƙasa babu shi, ba a gina ba, ko titin da zaka shiga wajen ba a gina ba. To dattijo ya kamata duk ko a wace gaba ce a ce dattaku ake yi, in aka faɗi magana a cika wa al'umma. Dan da a ce an yi wannan aikin, to ba za a zo a dinga zancen cewa a'a, yanzu ɗauko kaya daga Legas ya fi daga China tsada ba.
Kamar ka kwaso su bayanai.
Wato Muzammil, maganar Baruport magana ce wacce ba wai kasa yi aka yi ne kawai ba za a yi ba. Babu wani abu da
Amma ba kuɗin a kasa ba, tunda kana ganin ana cewa za a ciyo bashi a yi wasu ayyuka, ba kuɗin a kasa.
Ba magana kuɗi bane da ka gane ko?
Akan issue ɗin faru minti ɗaya. Ka fuskanta ko, sanda aka ce za a yi Baro Port, ka fuskanta ko, akwai wata port ɗin ta Onitsha, ka fuskanta, ta garin Onitsha, babban birnin kasuwanci na jihohin Iyamurai. Ka fuskanta ko, akwai lokacin da aka samu go-slow a ita tashar jiragen ruwa ta Lagos. Ka fuskanta ko, daga nan aka dinga turo jiragen ruwa suna zuwa suna sauke shi a can a Onitsha Port. Ka fuskanta ko, akwai lokacin da naga kuma an fara test ɗin gudanar jirgin ruwa daga Port Harcourt zuwa nan ita Onitsha. Ka fuskanta ko, wanda indirectly yanzu tun daga China za a iya ɗauko jirgi da kaya izo hannan. To me zai hana mu a ce an ƙara ɗan taƙi biyu, ɗaya, biyu, uku, mu ma a zo nan barin a yi wa 'yan arewacin Najeriya? Me ya hana ka?
Wato kamar yadda nake gaya maka, Haji Muzammil, babu wani dalili da zai sa a ƙi yin Baruport.
Sai dai a kasa, sai dai a ƙi. Ka gane ko magana kuma wai a ce babu kuɗi a ƙasar nan, ni ina ganin cewa bai ma kamata ma ana ma faɗar ta ba. Saboda a zahiri babu yadda za a yi ka kalli shugabannin Najeriya ka ce musu babu kuɗi a ƙasa. Akwai kuɗi a Najeriya, sai dai a ce kuɗin ba zai amfani talaka ba ko kuma ba zai amfani wasu al'ummar ƙasar ba. Ai muna ganin yadda ake wasu ɗansu ayyukan a wasu jihohin kuma a yi a gama a ƙare, kuma ayyukan fiye da yadda baka zato an kashe kuɗi na fitar hankali. To dan me mu ba za a yi mana ba? Ba ka bi dalilin da zai sa ba za a yi mana ba. Kuma inda babu kuɗi me isa da aka ce za a yi? Me isa ake magana? Me isa ake bubbugawa a jaridu? Me isa ake bikin budewa? Ba magana bace babu kuɗi, kawai dai ba za a yi ba.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, shirin ɗaurin ɓoye kake saurara daga nan da Laifin Mai Zamani kan mita 88.5 zangon FM. Akwai batutuwa da suke ta faruwa a jiha a ƙasar da tamu ta Najeriya. A makon nan da muka yi ban kwana da shi ɗin dai rahotanni suka yi ta zagawa cewa hukumar da take kula da wato hukumomin da suke bayar da samar da hasken wutar lantarki wato NERC ta ce za a ƙara kuɗin mita da take samar da ake amfani da wajen samar da wutar lantarki. Wanda ya sa masana suke ta sharhi cewa wannan kai tsaye nufin za a ƙara kuɗin wutar lantarki. To shi ma dai wannan batu da za mu tattauna shi a cikin wannan shirin ɗaurin ɓoye, mun yi ƙoƙarin tuntuɓar ita hukumar ta NERC ɗin da take kula da harkar wutar lantarki. Na sami AGM ɗinta mun yi magana da shi, to amma ya ce ba za su iya zuwa ba sai sun yi taɓin alli da sama. Kuma har zuwa lokacin da muke wannan shiri muna ta waya da shi suna za su zo za su zo, to amma ba a ba su izini daga sama ba. Ya tabbatar mana daga sanda aka ba su izini za su zo mu tattauna wannan batu domin mu ga a ina matsalar take. Muna fatan Allah da mako mai kama za ku ji mu da su. Amma kafin nan baran je ga bakin namu, baran fara da barista. Ana magana cewa wannan kai tsaye ƙarin kuɗin wutar lantarki ne, musamman ma da ake tunkarar sabuwar shekara. Dama ana ta cewa gwamnatin tarayya tana ta tattaunawa da waɗanda suke da haƙƙi a cikin harkar domin a ga wani irin ƙari za a yi. Tsawon lokacin ta faɗa wannan, to kamar an zo gurin, ta ina za ka fara?
To abinda zan fara da shi shine ni kira nake yi ga mai girma shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya, dan Allah dan Annabi a tausaya wa talakawan Najeriya. Talakawan Najeriya suna cikin wani hali, talakawan Najeriya suna halin la haula wala quwata. Talakawan Najeriya suna cikin halin kamfar abin da za a sai kayan masarufi. To dan kankanin kuɗin da yake hannun al'umma, dan Allah gwamnati ta daina kirkiro abubuwan da za su takure talaka. Ka fuskanta ko kwanan nan ake cewa ana ganin layiyyukan man fetur, ka fuskanta ko, a Abuja, saboda ana tunanin za a yi ƙarin man kuɗin man fetur a shekara mai kama, wanda jihar Kano layukan sun fara bullowa. A nan nake jinjina, akwai wani abu, duk abin da mutum yayi ba daidai ba, in yayi nagari kuma sai ka yaba masa.
Haka ne.
Akwai tsohon shugaban hukumar anti-corruption, Public Complaint and the Anti-Corruption Commission, Muhuyi Magaji.
Muhimmi.
Akwai wani legacy da isa na lokacin da aka tafi wahalan man fetur, izazzarewa su shugabannin 'yan harkan man fetur idanu cewa za a je a kama wanda ije ɓoye man fetur a gurfanar da shi a gaban.
Sorry ba nisa zan ɗan yin interrupt ɗinka kaɗan. Shi ma ne yanzu na ji yayi haka.
I am coming to it. To saboda haka wannan abin ka gane sai i Putin din legacy akan wannan suka janye. To kuma a wannan karan ma da layi ya fara bullowa, shi barista Mahmud Balarabe wanda igaji Muhuyi Magaji, to shi ma sai i daga muryarsa cewa a jihar Kano ba za a yadda da wannan abun ba, dole a dawo saiti. A fuskanta ko wannan isa man fetur ya abun nan. To kaga tunda ana rabe rabe, me zai kawo a ce an ƙara wa talaka man fetur da yake amfani da shi sakamakon ƙarin kuɗin gas fa da aka samu na girki, gawayi da talaka yake siya girka abinci shi ma ya yi shalalle kuwa. Da an ce buhun bai fi ₦1,500 ba, yanzu ya koma wajen ₦3,500. To saboda haka gwamnati ta dinga zuwa da policies, tsare-tsare da za su amfanar da al'umma, tsare-tsaren da za su fitar da talaka daga cikin wahala, ba tsare-tsaren da za su ƙara turmutsa talaka a cikin tashin hankali ba. Shi yasa nake kira ga mai girma shugaban ƙasa ya yi koyi da maƙocinmu shugaban ƙasar Nijar. A jiya ko shekaran jiya nake karanta akwai wannan a wata gidan talabijin sun watsa labarin na fefansu na Facebook cewa shugaban ƙasar Nijar ya ƙwace ragaman sai da abinci daga hannun magadan gari, magajin gari, yanzu ya koma direct ƙarƙashin ofis ɗin shugaban ƙasa.
Daga ofishin shugaban kasa ake bayyana farashin abinci.
Dalili shine saboda an shiga kamfar rashin abinci, ana tunanin abinci zai yi tsada a Nijar, wanda kuma kamar inda Aka samu faɗin rashin wadataccen ruwan sama ake tsada zai yi tsada a Najeriya, to ice daga ofis ɗinsa za a dinga farashin abinci don a sama wa talaka sauƙi. To ya kamata gwamnatin Najeriya su kwaikwayo wannan kyakkyawan halin daga ƙasashen su shugabannin irin ƙasashen Nijar. Ka fuskanta ko a wannan gabar na sha faɗa a program ɗin nan cewa da wutar lantarki da man fetur to ɗan liman da ɗan na'ibi ne a wajen kawo wa talaka walwala a rayuwarsa ko kuma kuntata rayuwar talaka. Yau in ka ƙara kwandala ɗaya akan man fetur, duk wani wanda yake sana'a ta harkar man fetur, ka fuskanta ko, mai babur ɗin a daidaita saho sai ya ƙara wa mata da 'yan kasuwa da marasa ƙarfi kuɗin da za su shiga babur. Mai sai da tattasai zai ce ai an ƙara mun kuɗin mota, ni ma sai na ƙara. Mai sai da tumatiri, mai sai da albasa, ka fuskanta ko, in ka ƙara kwandala ɗaya akan wutar lantarki, ka fuskanta ko, mai omo, mai sabulu, mai gishiri, mai bagi, mai man shafawa da dukkan wani abu da kasan talaka ike mu'amala da shi sai ya ƙara wa kamfaninnukan da suke siyan wutar lantarki kuɗi. Wanda kuma su in sun ƙara kuɗin na fa ba aljihunsu ba, wallahi kan talaka za su dawo su matse shi kamar gyaɗa sai ya fito da wannan kuɗin. To saboda haka wace riba gwamnati take ci yau ta ce ta ƙara wa talaka harajin VAT, gobe ta ce a sa talaka a cikin barazanar za a ƙara masa kuɗin lantarki, jibi a ce an ƙara wa talaka kuɗin gas ɗin girki, wanda gas ɗin girkin nan a duk duniya ana ganin cewa Najeriya ce ƙasa mai lamba ta 6 a ƙasar da suka fi arzikin gas, wanda kuma a duk ƙasashe zaka ga wannan gas da ake girki shine ifi komai araha, amma Najeriya reverse in the case, talaka ba zai iya siyan gas ba, ba zai iya siyan kuka gas ba, gau itace da talaka yake siya saboda matsi da kunci da halin la haula wala quwata ba zai iya siyan itace, yanzu kuma gawayi yake siya, gawayin ma fa yana neman ya fi ƙarfin talaka. Wallahi wallahi a yau da nake magana da kai, na je wani kanti a unguwarmu zan yi siyayya, ka fuskanta ko, wallahi sai na tarar wani yaro da uniform ɗinsa na makaranta da safe ya zo, mai kantin ya tattaro ledoji da irin kwalaye da aka yi yaga ya zuba ma a wani kwali, ya tafi da su gida ya kai ya dawo. Amsar da aka bani, makamashi suke yi da wannan. To saboda haka mai girma shugaban ƙasa, talakawan Najeriya kallon da suka yi ma, kallo suke ma kai ma ɗaya daga cikin su ne, kallon cewa kai ma talaka ne. In aka jera ka da ragowar shugabanni da suka riƙe Najeriya, to bai kamata yau a ce girma shugaban ƙasa ka hau madafan iko, talaka kuma a ce ba a waiwayo shi, an waiwayen da an haɗa ido da shi zai yi murmushi ya ce an mun halin madalla, ya ce an mun halin tagomashin arziki. To ya kamata a sauƙaƙa wa talaka. Allah Maɗaukakin sarki abin da yake magana, ka fuskanta ko, shine koyaushe Allah ya bawa mutum dama ya ji kan na ƙasa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yake yassuru wa la ta'assuru, ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yake irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku ji kan na ƙasa da ku, wanda yake sama da ku sai ya ji kanku. Saboda haka mutanen da suke iya faɗa wa shugaban ƙasa su ji, waɗanda suke na kusa da shi ko a siyasa ko a zumunci ko a wata ma'amalar rayuwa, in bai san wannan halin da talaka yake ciki ba, wanda kuma ina matuƙar a kokwanton cewa shugaban kasa bai san abin da ake ciki ba, don kullum da kansa zaka je yana cewa kullum yana sauraron BBC, kuma labaran BBC kullum ana reflecting din abubuwan da matsalolin da al'umma suke ciki. To ya kamata a kawo sassauci ga kwaikwayo abin da yan Nijar suke yi.
To bari mu da kan Babaran je ga Kamar kaji bayanan da barista ya kawo, musamman muna batu ne akan karin kuɗin wutar lantarki da za a dama za a shiga sabuwar shekara. Mun yi ƙoƙarin mu tuntuɓi ta NERC, hukumar da take kula da su masu samar da wutar lantarkin, amma ba hali saboda sai sun samu izini, amma muna sare mako mai zuwa za su zo. Ya ka kalli wannan batun karin kuɗin wutar lantarki da za a shiga sabuwar shekara?
Wato Muzammil, idan ka kalli yanayin yadda ake ƙare-ƙaren kuɗin wutar lantarki na babu gaira babu dalili, wanda kuma abin takaici abin haushi, zaka ga kusan a duk lokacin da za a ƙara, zaka ga ita hukumar NAC wato NERC ita ce take fitowa ta bayani. Kaga that is mean da sanin ta ake yi kuma da yadda ta ake ƙarawa. Mu dawo mu kalli wannan sakta ta wutar lantarki gabaki ɗaya, mu gani cewa menene ya faru kafin zuwan shugaba Buhari da kuma bayan shigowar shugaba Buhari. In ka kalla, kowane ɗan Najeriya ya san cewa a lokacin akwai NEPA.
Akwai isasshiyar wutar lantarki tun daga generating ɗinta zuwa transmission zuwa distribution, wato samar da ita wutar da kuma raba ta da kuma sayar da ita, ana yin shi bisa tsafta, kuma ana samun wutar lantarki. Daga lokacin da aka fara samun matsala, an fara dasa matsala a lokacin shugaba Obasanjo, lokacin da aka sai da NEPA ta dawo Power Holding Company. Matsalar ta ƙara lalacewa, ta ƙara zama worse a lokacin shugaba Jonathan. A lokacin ma 'yan talakawan Najeriya suka ma haƙura da wutar lantarki. Ba ma manta wannan abu. Cikin ikon Allah, bayan zuwan shugaba Buhari aka ɗan samu ɗan canji wajen janaretin wutar. In za ka iya tunawa, shugaba Buhari ya zo ya tadda ana janaretin, ana iya samar da wutar duka bai fi megawatt 3,500 da 700 ba. Ka gane ko? Amma sai da ta kai su Gencos suna iya samar da megawatt 7,000 da wani abu. Ka gane ko? To amma abin da zai baka mamaki, Gencos tana iya samar da megawatt 7,000 da wani abu, sannan kuma wani lokacin ana zargin ita TCN ba ta iya karɓar wannan 7,000. Amma kuma ita TCN kuma tana zargin su Disco idan suka samar da wutar, su suka tashi raba wutar, suna ba wa Disco, wato irin su KEDCO ɗin nan, suna ba su isasshiyar wutar lantarki da za su ba wa al'umma, amma su Disco ɗin ba sa iya raba ta. Ina fatan ka gane. Ba na mantawa kwanakin baya akwai mai lura da harkar wutar lantarki na jihar Kano ya ce a lokuta da dama akwai wuta da ya kamata a ce jihar Kano an samu wuta cikin kaso 100 an samu kashi 80. Ya ce wuta ta awa 20 a jihar Kano ya kamata tsakanin 33 kV line da 11 kV line a ce ana samun wutar lantarki. Ya ce amma su waɗannan Disco ɗin ba sa iya rarraba wutar lantarki, ko kuma ta fuskar kayayyakin aikin su da wasu abubuwa ba sa iya gudanar da aikin su yadda ya kamata. To Muzammil, in har da akwai matsala tsakanin Gencos da TCN, tsakanin TCN da Disco, dan Allah dan Annaba haƙƙin su wane ne su bibi waɗannan matsalolin, su tsawatar, su ɗau mataki akai? Ba NERC ba? To amma abin da zai baka mamaki, ita NERC tana ganin ana irin waɗannan abubuwan, amma kuma abin da ta iya sanarwa shine ƙarin kuɗin wutar lantarki. Maimakon mu ga Nigerian Electricity Regulatory Commission, ita NERC, tana tsawatarwa, tana bibiyan me TCN take zargin Disco ɗin nan da su, Disco ɗin nan a tsawatar musu, shin suna yin aikin su yadda ya kamata? Muzammil, babu yadda za a yi a ce TCN wacce take kula da Kano da Jigawa da Katsina, ka gane ko, a ce tana iya bayar da megawatt 350, amma su Disco din, wato KEDCO, ba sa iya karɓar 350, sai dai su karɓi 200 da wani abu, wani lokacin ma su dinga karɓar 100. Menene dalili? Ka gane ko? Ai dalilin ni ban san wani dalili ba. Ƙarshen dalili da ake yade yade ake cewa wai suke cewa ba a biyan su, ba a biyan ka. Shin me isa baka sa wa al'umma mita ba? Ni dai na san a cikin sharaɗin da aka tsara wajen cefanar da waɗannan shine su Disco ɗin nan guda 12 za su yi investing a cikin wannan abun, kuma za su samar da infrastructure na waɗannan abubuwa tun daga kan transformer da duk wani abu da za a yi amfani da shi na fuskar abin da ya shafi wutar lantarki. Ka gane ko? To saboda haka a matsayinka na wanda za ka samar da mita, tun da mita tana cikin infrastructure, ka gane ko?
Amma ga shi suna rarraba mitar a yanzu.
Idan ka je sauraron ni Muzammil, ka gane ko? Idan har ka yi aikin ka yadda ya kamata, to bai kamata ka dawo kana magana cewa al'umma ba su biya ka ba. Kaga inda kai abin da ya dace, kaga ai dole a biya ka, domin aikin zai zama iya kuɗinka iya shagalinka. Ka gane ko? Kuma a daidai lokacin da ake zargin su Disco, TCN take zargin su da cewa akwai fa wutan nan a ƙasa ba, amma ba na mantawa akwai lokacin da shi mai kula da harkar Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina da Niger yake cewa a yanzu haka da yake magana 33 kV inverter ɗinsu wacce take Kumbotso, in ka je zaka tadda zero, Disco ba su ɗauko ɗaya ba. Me ya kamata a yi? Sai NERC ta bincika ta tsawatar. Shi yasa ake magana ita yanzu matsalar wutar lantarki a lokacin gwamnatin shugaba Buhari ba samar da wutar ba ne, akwai wutar, raba ta ne da kuma sayar da ita. Menene yake faruwa? Shin wace hukuma ce take da haƙƙin ta lura da raba ta da kuma sayarwa da kuma samar da ita? Ka gane ko? Su ne NERC, Nigeria Electricity Regulatory Commission. Kaga idan muka je muka dawo ga baki ɗaya a yanzu wannan matsalar da ake fama da ita ta rashin wutar lantarki a ƙasa, nauyin NERC ne ba su yi aikin su ba. Inda NERC sun yi aikin su, ba yadda za a ce Gencos tana iya generating 7000 megawatt, sannan TCN tana iya karɓar 5000 ko ma 6000 kuma ta ashe 7000 din, sannan a ce su waɗannan Disco din ba za su iya karɓar wannan wutar ba. Me isa ba a dawo an kalli dokar yadda aka ce fanar da ita ba? In ma ana zargin cewa akwai kissa Wajen yin dokar, ai abin da ake zargi kenan, ka gane ko, wajen cefanar da waɗannan abin da ya shafi harkar wutar lantarki akwai kisa a ciki, domin ana zargin cewa su kansu dillalan ai fansawa da kansu suka yi. Sannan an yi waɗansu dokoki ta yanayin yadda cewa ba za ka iya zare son zuciyarsa kai tsaye ba. Ka gane ya zai a yi? Sai a koma majalisa, tunda majalisa a yanzu tuwo na mai na ce, to kamata a ce tuwo na mai na din ta yi aiki wajen jin daɗin talaka. Sai a koma a gyara dokokin nan. Disco ɗin nan idan ba za su iya karɓar abin da TCN za ta ba su ba, to su ajiye a ɗebo waɗansu su. Babu yadda za a ce ana amfani da kuɗin talakawa ana janaretin wutar lantarki, sannan waɗanda suke arsar wutar, ka gane ko, su karɓa, waɗanda suke cefanar da ita su siyar da ita, a ce kuma sun kasa karɓar abin da ake janaretin. Kaga wancan da ake janaretin, kaga ya zama asara kenan. In ka kalli su ga baki ɗaya, da NEC ɗin da GenCos ɗin da TCN ɗin da Discos ɗin, zaka ga cewa ai da GenCos da Disco ɗin su waɗannan ai su aka cefanar, su ma wani ɓangaren ba duka ba.
Kana cewa kenan idan an yi wannan gyara rajin, su wayannan kamfanin da kan samar da wutar, NERC ɗin ta yi magana ta daidaita ta tsawatar, ko da an ƙara kuɗin wutar ba laifi ba ne?
Wato ka gane wani abu, inda da akwai wutar isasshiya, Malam Muzammil, ka gane ko, ƙarin laifi ne, amma ne me zai hana a fara samar da wutar kafin a zo magana ƙarin? Abin da nake magana kenan, in dai gaskiya ake kullawa, ka gane ko, in dai NEC abin da take gaskiya ne, tunda mafi yawancin sanarwa ko kuma umarnin a ƙara ɗin da yawa yana fitowa ne daga su NEC. Shin umarnin a ƙara kuɗin wutar lantarki kawai suka iya, ba su iya bibiyar yadda ake gudanar da harkar wutar lantarki tsakanin TCN da Disco ba? Ba su iya mai lura da menene yake faruwa tsakanin TCN da GenCos ba? Sai ya zama da cewa ga baki ɗaya aikin ya tashi ne akan kawai hanyar da za a bi a kuntata wa talaka, ba a aikin da ya dace ba. Shin idan har NEC ba za ta iya tsayawa ta bibi waɗannan abubuwan da suke faruwa ba, kuma ta tsawatar, ta yi umarni a kai, menene amfaninta? A rusa ta kawai. Bai kamata ana wasting kuɗin talakawa, ana biyan sa albashi, ana waɗansu abubuwan, kuma yau ga zarge-zarge cewa Disco ba sa iya karɓar wutar da TCN suke ba su kuma sun bai. Amma magana ɗaya kullum ake yi, a ƙara wuta, a ƙara wuta, a ƙara wuta, a ƙara wuta. Musamman wutar lantarki ba matsalar duniya bace ba yanzu. Kuma kamar yadda na gaya maka, yanzu Najeriya ba generating wuta yanzu take buƙata ba. Suwa distribution shine babban matsala. Ai anan ake samun matsala. Ya raba ta, ka gane ko, anan ake samun matsala. In dai da shugabanci na gari, kuma idan kai sama sama zaka ga cewa ita kanta NEC din ai ba laifin ta ba ne, laifin sama ne. Me isa aka zuba wa su shugabannin NEC din ido ana kallon abin da yake faruwa tsakanin Disco da TCN ba a tsawatar ba? Daga lokacin da aka ga wata hukuma, wani mutum yana yin cin karansa ba babbaka, baya yin aikin sa, menene amfanin sa? A cire shi. In ba a cire shi ba, ai dissolving hukuma, ba ta da wani amfani. Bai kamata ana amfani da kuɗaɗen talakawan Najeriya ana biyan su albashi bayan ba su aikin su ba. Musamman ina jin bakin ciki in ji NERC tana magana cewa a ƙara kuɗin wutar lantarki. Wannan gazawa ce da rashin iya aiki. Inda suna aikin su, ba magana ƙarin kuɗin wutar lantarki ake ba. Me isa ba a yin abin da ya dace wajen raba ta? Ba a biyan kuɗi ba dalili ba ne. Ka sa nisa a nan za a gane ba a biyan kuɗi. Amma ka zo ka ce kamar yanzu wannan estimated bill ɗin nan da ake ce, kaga an ce ana bin ka 200,000, 300,000, da wani ma'auni a ƙarni na 20?
Duk wata ba san kuɗin da kake sha ba na wuta?
Sai Tambayar ka nake, ta yaya, da wani ma'auni aka lissafa?
Ba ka lissafa.
Ka ce lissafawa ake, da wani ma'auni aka lissafa?
Ba da akwai mita ba da yawa gidajen mutane.
Amma ka san yanzu fa maganar da nake a babu mita, mafi yawanci gidaje da yawa ba mita. Ba sani ba ko gidajen ku irin na masu kuɗi shine da mita, ka gane ko, amma mita nan babu ita. Kuma ko da da mitar, Muzammil, yanayin yadda ake sai da kilowatt na wutar lantarki yayi tsada, yayi tsada.
Ya kai 80 da wani abu ko?
Ba bai kai 80 ba, 40 da wani abu ne, ka gane ko, yayi tsada, yayi tsada. Duk idan ka tafi, duk da lalacewar kuɗin Najeriya, in ka tafi wasu wuraren zaka ga ba haka ake tsaida shi ba. Magana ɗaya ce, shine shugaba Buhari kamar yadda yayi ƙoƙari wajen generating wutar lantarki fiye da lokacin Fiye da lokacin PDP.
Yanzu an same ta fiye da baya.
Lokacin PDP ɗari dubu uku da wani abu ne, amma daga zuwansa ba na jin ya taɓa kaiwa 3,000 da wani abu.
7,000 ce.
7,000, 5,000, 6,000, kaga at least wani abu ne. To in har zaka iya generating, me isa ba za ka iya lura wajen transmitting da distribution
Tunda ana samar da ta tana watsewa a banza.
Tana watsewa a banza. Kaga generating nan dai da amfani kenan. Ina fatan ka gane.
An dafa abinci amma raba shi kuma ya gagara ya lalace.
Ba shi gagar muhallin shaid shine shugabanni su yi aikin su, su gane menene aikin su. Muzanni aikin su shine sa ido, barazana, tsawatarwa, ka gane ko. Amma in har shugaba yana kallon wata sakta ta kasa ci gaba, Muzammil, ana yin komai ba komai, laifinsa ne. Ina fatan ka gane.
Ba zan ci kuma gabarinsa. Kwamar ya kalli laifin gwamnati da ita kuma hukumar da take kula da su ba kamfanin da suke samar da wutar lantarki ba ta iya sa ido ta ɗau mataki akan su wajen rarraba ita wutan da ake karɓuwa idan an samar da ita, kuma gwamnati ya ce ta samar da ita. Kai ma kana kan wannan ra'ayi?
To ni akan ra'ayin da nake kai Shine ita gwamnati, ka gane ko, ita al'umma suka zaɓa, kuma al'umma a su kullum tunaninsu shine da a ce gwamnati ta zama up and doing, cewa duk wanda ka ba wa aiki za ka sa shi a gaba, ka gane ko, Ka sa shi a gaba ba tare da ka ba shi wani tazara ba na sai ya aikata wannan aikin a gabanka.
Ka sa ido.
Kamar yanzu kai ne ka ba da aikin gidanka, al misali, duk sa'ilin da ma'aikaci ya tabbata kai ne a zaune kake supervising din aikinka, to ba zai yi maka ojoro ba. To saboda haka ni a fahimta ta, gwamnati a cewa kawai ta ba wasu kamfaninnika irin waɗanda suke jihohi, ta ba su, su za su yi kiɗan su, su yi rawar su, to ba dole ba ne talaka ya samu biyan buƙata na cewa ya samu wuta a lokacin da yake so da kuma a lokacin da yake abin nan. In baka manta ba, lokacin da aka fara sa mitocin nan a lokacin Fashola, ka fuskanta ko, ya zo gano ganin yadda ayyukan sa mitoci yake gudana. Abin da yake cewa shine ba wani ɗan Najeriya da za a ce wai an sa mita za a ɗebo bashin baya a lafta masa, wanda kaga a wancan lokacin da planning ne ya ce nobody shall pay for the state of darkness da aka zauna a Najeriya, ba za a kuntata wa kowa a ce biya lokacin da Najeriya. To wannan kaga maganar da ida ta fito daga horse's mouth, ka gane ko, ga bakin mai ita.
Daga bakin mai ita.
Saboda haka sai 'yan Najeriya aka hutar da su daga gallaza musu a biyan abin da ba su sha ba. To saboda haka a ita gwamnati da kake gani, amana al'umma kaf ita Allah ya ɗaura ya ɗauka ya bawa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce mana yake kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne a cikin ku Allah kiwo ya bashi, kuma kowanne Allah zai tatse shi yayi masa hisabi akan kiwon da aka bashi. To saboda haka nauyi ne na gwamnati ta ga an yi.
Kwamar, na ga bakin kana ta motsi.
Kuma Muzammil, abin da zai baka takaici a matsalar da ta shafi wutar lantarki, ina NERC suke ake ɗauko 33 kV line ana shigowa da shi cikin unguwanni?
Na'am.
In kana da kuɗi a baka, in baka da kuɗi kai talaka ne daban, mai kuɗi daban. Ina ganin wannan ya saba da tsarin da ya kamata a rinka gudanar da abin da ya shafi services na wutar lantarki. Ka gane ko, aikin ta ne. Me isa ake yi irin wannan? A tsari na kundin tsarin mulkin Najeriya, ga barista ya sani, duk ɗan Najeriya iri ɗaya ne. Ka gane ko, hukuma ta fito da tsarin da za ta bambanta mai shi da mara shi. Ka gane ko, wannan ya saba aikin ne ta lura da irin waɗannan abu, kuma abin is common yanzu. Ka gane ko, ga wutar, amma kuma sai wanda za a yi wani abu na ba daidai ba su za a bawa, sauran al'ummar gari kuma ko oho. Ka gane, ina NERC take? Ina TCN take? Su TCN kafin ma NERC ta yi wani abu a kai ya kamata su fara kallon wannan abu. Saboda haka in har za a kyala disco ana satan layin na 33 kV layin, ana cinikin shi ta bayan fage, ka gane ko, to ka gaya min yaushe za a gyara ko kuma a lura da harkar da ta shafi wutar lantarki a 11 kV line. Ina fatan ka gane.
To kuma za ka ga wani sa'in a sakacin da ake samu, ai wani sa'in, ka gane ko, rijiya tana ba da ruwan, guga ne yake hanawa.
Amma rijiyar ta sani, amma rijiyar ta sani.
Kuma yanzu ya ce gwamnati ta samar da wutar.
Abin da nake nufi ga ai shi ne nake gaya ma, gwamnati sai ta sa ido abu zai yiwu. Ga wutar a ƙasa, amma kamfaninnikan da suke siya a hannun gwamnati su kuma ba su da kuɗin da ko kuma ba they are not ready su ba da kuɗin da za su siya. Saboda haka talaka su ci gaba da zama a halin duhu da kunci.
Kuma mu wannan mas'alar fa in an so a gyara ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shekara guda ba za a yi ba za a gyara ta in an so. Ai ta sani, bari in baka wani misali. Ai farkon zuwan shugaba Buhari an kai wajen wata 3 zuwa 4 sabgar da ta shafi wutar lantarki a gyara take. Babu abin da zai baka mamaki, wutar lantarki tana iya sati ba ta yi atishawa ba. Mun san da wannan lokacin. Me yasa yanzu ya lalace? Shi yasa nake gaya ma duk badakalan nan da lalacewar al'amura, wannan tsarin ne na za a iya yin komai ba komai, shi yasa ake ganin komai.
To Allah ya kyauta, saboda ne lokaci barista sai dai mu ce mana godiya, Allah saka alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwamar, muna godiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin Malam Muzammil.
Muna sa rai mako bai kamawa daga hukumar nan ita ta NERC din za su zo domin su yi mana bayanin ya abin yake. Muna sa rai mun yi magana da su kuma izini suke nema daga sama. Sannan batun ɗauko kaya daga Lagos zuwa Kano, China zuwa Lagos, to mun yi akwai 'yan kasuwa da suke harkar container din za su zo su ma su yi mana bayanin yadda abin yake. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da wannan shirin ɗauran ɓoye nake cewa saduwar alkhairi.